Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Wasan Gobe kashi na huɗu daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Fadila ta ce wa Farida, "Yi sauri ki bar gurin nan," tamkar kuwa ta san me ke faruwa. Ta figi motar ta bar wurin. Sai da motar ta saita kan titi sannan ta ce mata, "Gidan Yaya Ahmad fa za mu." "Okay," in ji Farida. "Sista, wai me ya faru? Naga kamar wanda aka biyo mu a guje." Ta ja tsaki ta ce, "Wani ɗan raina hankali ne ya so wulaƙanta ni, bai san bana ɗaukan wulaƙanci ba." Ta ba ta labarin yadda suka yi da shi akan toshe ma juna hanya da suka yi. Me Farida kuwa za ta yi idan banda dariya? "Ke fa yar wulaƙanci ce, shi yasa ban fiya sa ki cikin lamarina ba." A yar madaidaiciyar harabar gidan suka yi fakin, kai tsaye suka nufi falon gidan. Ba kowa cikin falon, da alama matar gidan na ciki, don haka suka dinga kwaɗa sallama. Daga kicin matar gidan ta fito, Anta Hafiza kenan, kyakkyawar bafulatana. Tana ganin su ta saki fara'a cikin barkwanci ta ce, "Lallai yau bakuntar tamu ce." Suka saki dariya, dukkanin suka gaida ta cikin girmamawa, ta amsa musu cikin kulawa. Tana tambayar su labarin Ummi, suka ce tana lafiya, tana gaida ta. Fadila ta zaro paket na cakulet ta ce, "Gashi," in ji ta, "a baiwa twins." "Wai ni ina suke nema, anti?" Ta ce, "Yau ai ranar school ne, suna can amma suna hanya don Bala ya tafi ɗauko su." "Na manta wallahi," ta faɗa tana ƙoƙarin kwanciya bisa doguwar kujera. Anta Hafiza ta ce, "A ya haka? Ina murna kuku ta zo kuma na ga tana neman bin lafiyar kujera." Fadila ta ɗan murmusa ta ce, "Anti, yau sai dai amin afuwa, yau kasala nake ji. Na miki na kasala nake ji na miki," in ji Hafiza ta faɗa. Farida da ke canza tasha a TV ta ce, "Ƙyale ta anti, mu je, na canje ta yau." Tsokano faɗa ta yi, sauran kaɗan ta ci na jaki, ba dan Allah ya kawo ni na cece ta ba. Tab, wuce nan wallahi, wa ya isa yayi gangancin taɓa mana ita? Faɗa mata dai anti, cewar Fadila. Suka yi kicin nan suka bar ta a falon. Jiya da kwanciyarta ta yi don ta ji daɗin yin tunaninsa. Shiwa idan bata manta ba, AS Mai Tama Binta ta ce da ita. AS Mai Tama, ta shiga maimaita sunan ita da zuciyarta. To me AS Mai Tama take nufi? A dai duk inda aka zaga farkon sunansa ne. To Ahmad ne koko Abubakar ko Abdul? Oho, ita ma bata sani ba. Wani murmushi ne ya subuce mata, sai tunaninta ya dawo kan abin da ya faru tsakaninta da shi ɗazun. Sassanyar muryarsa ta dinga yi mata amsa kuwa a kunnenta, kyawawan idanunsa, yanayin zubinsa da tsarinsa. Sai ta tuna san da ya fito a fusace lokacin da ta murguɗa masa baki ta rare shi. Nan ma dariya ce ta subuce mata. "Lafiya kuwa?" Ta tsinci muryar Farida na tambayar ta. Ta haɗe rai ta ce, "Lafiya lau, me kika gani?" Farida ta dan taɓe baki ta ce, "Tun ɗazun fa kike murmushi har da dariya ke kaɗai kamar wadda ta fara soyayya." Da sauri Farida ta kalle ta ce, "Lalle yarinya, ni kike wannan tsiye?" To gyaɗa na zama na soye ƙarewar soyayya. Anti Hafiza da ke zaune saman kujera bata sa baki ba sai yanzu ta ce, Ya Fadila, wannan fasahin ne na falling in love." Fadila ta miƙe daga kwanciyar tana cewa, "Kai anti, please kada ki biye wa shirman Farida. Ita yar sa ido ce, komai ta gani idonta na kai, kuma sai ta sanya mutum question mark." Ta gyaɗa kai sannan ta ce, "All right, idan ta yi wari maji, Allah ya sa alkhairi ne, amin. Amma ba abin da zai yi wari ma anti." Nan dai nan gidan suka wuni har yan biyu suka dawo suka yi ni tare da su. Suna son yaran sosai, ko dan su kaɗai ne jikokin gidan nasu. Sai bayan magariba suka yi sallah suka ci abinci har ya Ahmad ya dawo ya tarar da su. Bayan sun yi shirin tafiya ne ya Ahmad ya baiwa kowace 4,000, Anta Hafiza kuma ta ba su turarurruka. To dan ranar san Fadila bata samu bacci ba, kusan kwana ta yi tana tunanin AS Mai Tama. Duk da ta ɗan ji daɗi don aƙalla ta san yanzu ya san da fuskarta a duniya, ko da ba zai iya shaida ta ba. Bare tana tunanin mawuyaci ne a ce ya yi saurin manta ta ko don irin karan da suka yi.
Har washe gari da ta je school bai janye motarsa ba. Sun ɗauki aƙalla sati guda a haka sannan ta je ta tarar ya cire. A gida ta ce ne kawai tana gareji ana duba mata ita. Cikin wannan yanayin suka soma attachment. Ranar Laraba aka tura su domin tattaunawa da wani fitaccen ɗan kasuwa. Ita da abokiyar karatunta ne Hafsat, sai wani ma'aikacin gidan rediyo Khalid da za su tafi tare ƙarfe 4 na ranar Larabar. Cikin yellow ɗin atamfa ta shirya mai zanen blue ɗin ƙananun taurari. Siket ne mai rafa da rigar shi wanda ɗinkin ya yi mata cif a jikinta kamar dan ita aka ƙera atamfar. Ta maƙala ƙananan fashion na dutse masu ƙananan blue, ta ɗaura ɗan siririn agogo na fata. Ƙafanta blue ɗin heels shoe ne mai maɗauri, sai mayafi da ta yafa shi a kafaɗa bayan ta soka ɗaurinta wanda ya fito da dogon gashinta ta ƙasan ɗaurin. Jakarta ta ɗauka 'yar madaidaiciya wanda ake maƙale ta a gwiwar hannu. Ta fehe jikinta da turaren Shamsul Imarat. Shigarta ta haska fatarta sosai, ta fito ɗagwas da ita. Farida da ke naɗe a tsakiyar gadon Fadilan tana chatting ta ɗago ta dube ta, "Gaskiya ya Fadila, kin yi masifar kyau. Tsiyar abun ɗaya da baki kula kowa. Sai an ce ana son ki kuma ki kama mita bayan laifinki ne sai ki shiga ta janye hankali kuma ki ce ba wanda ya isa ya kula ki." Banza ta yi mata, ta ɗauki wayarta da ke kan dressing room ta fice. Farida ta ɗan ɗaga murya yadda za ta juyo ta tace, "A dawo lafiya anti. Allah ya haɗa ki da Mannau ya biyo ki har gida." Bata dai ce mata cikanki ba, ta wuce ɗakin Ummi don ta san a wannan lokaci tana ɗaki tana azakar. Daga bakin ƙofa ta tsaya don ta kusa makara, ta ce, "Ummi, zan tafi." "To, Allah tsare hanya, ki kula sosai kuma kuna kammala abin da kuka je ki taho gida, kada ki yadda ki dare a waje." Ta ce, "Insha Allah Ummi, ba zan yi ba." A can gidan rediyo suka haɗu, bata shiga ba, ta yi wa su Hafsa waya su fito su wuce don a motar da suka tsara za su yi tafiyar. Hafsa na zaune a baya yayin da Khalid ya shige gaba tsaf. Fadila ta gama karantar manufarsa, sai dai ta yi banza da shi tamkar ba ta fuskance shi ba. Tun zuwanta gidan yake rawar kafa a kanta, sai dai ya kasa furta mata kamar sauran maza da yawa. Tana da wani irin ƙwarjini ne a idanunsu, ita sam baya burge ta. Ya fiye surutu, shi yasa sam ba ta son ko aiki ne a haɗa ta da shi. Kamar yanzu ya takura mata sai zuba yake yi, shi ala dole sai ya burge ta. Hafsa na baya tana tuntsira dariya don ta san halin ƙawarta sarai. Daga ƙarshe CD plate ta ɗauka ta sa sannan ya shiru. A hankali suke bin kwatance har suka gano gurin. Ƙaton gate ɗin gun aka buɗe musu, gu ne a tsare. A hankali aka dinga nuna mata inda za ta bi har ta je inda aka tanada don ajiyar motoci. Ta yi fakin suka fito, ta jingina jikin motar tata tana ƙarewa gun kallo. Tamkar ma'aikata gun yake, sai dai ya tsaru sosai, komai neat. Khalid ya ƙaraso gunsu bayan ya je ya yi tambaya, ya ce, "Mu je can, sun ce mu jira shi yana fitowa." Wani ɗan gu ne da aka ƙawata shi da plastic ɗin kujeru da teburinsu, kowanne ya ja kujera guda ya zauna. Sun ɗan ɗauki mintuna har Fadila ta soma ƙosawa da zaman jira. Tun daga nesa da ta hango shi ƙirjinta ya hau lugudan bugawa. Ji ta yi tamkar ta tashi ta bar gurin, sai kuma ta ga idan ta hakan ta ba da kanta, don haka sai ta basar ta zame da buɗe jakarta ta soma fiddo da kayan aikin da za su buƙata. Gashin mayan turarensa da ta ji ya mamaye gurin ya tabbatar mata da ƙarasowarsa. Sallamarsa ta sa tambayar ta same shi, ta tambayar mata da hakan, ta tabbatar mata da hakan. Dukkaninsu suka amsa, sai dai ita ta kasa ɗago kai ko ta ɗaga ido ta dube shi, ta fake da laluban jaka. Ya miƙa Khalid hannu suka yi musabaha, Hafsat ta gaida shi. Sai a sannan ta ɗago kanta carab suka haɗa ido. Sai dai ga mamakinta ɗauke kansa ya tamkar bai taɓa ganin ta ba. A hankali ta raɗa, "Hafsa, da wa za mu yi shiran ne?" "Gashi na a gaban ki AS Maitama," in ji Hafsat. Ta ce take ta ji ta ɗan ruɗe, amma cikin dabara ta gayyato dakiya da nutsuwa ta yafa kanta, kasancewar ita ce mai tambayoyin. Hafsat da Khalid na taya ta da rubutu.
Dolenta ta ja kujerarta ta sake matsowa daura da shi, ta sanya 'yar ƙaramar rikoda ɗinta a tsakiyarsu, suka sake zama very close, face to face sosai. Wani yanayi ya dinga shiga zuciyarta da gangar jikinta, wanda hakan ya haifar mata da kasala. Tana son ta yi masa tambaya ta farko, sai dai ta kasa, har sai da Hafsat ta ɗan dungure ta, sannan ta yi ta maza ta ɗago ta fuskance shi. Sai dai ga mamakinta hannunsa na harɗe ne bisa ƙirjinsa, yana mata wannan kallon salon kallon rainin nasa. Da fari muna son mu ji ainihin cikakken sunanka, ta faɗa yayin da ta mayar da dubanta kan rediyon ɗinta, ta ga tana naɗar sautin yadda ya kamata. Hiru ta ji yayi har yayi yawa, ta ɗago ta sake dubansa a karo na biyu, sai ta ga ya saki hannunsa ya ɗauke idonsa daga kanta, ya kalli Khalid ya ce, ko za ku yi musayar aiki, ita ta karɓi rubutun kamar ba za ta iya aikin ba. Khalid ya ɗan rusuna ya ce, ranka ya daɗe, za ta iya, haka tsarin aikin ya zo. Ya kalle ta a cikin gatsali ya ce, za ki iya? Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta ce, ai sai an gwada akan san na ƙwarai. Ta mayar masa da irin yanayin yadda ya yi mata tambayar. Cikin ransa yake jinjina rashin kunyarta tare da faɗin nasa faɗi a ransa cewa zan yi maganinki, ya faɗa. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarshen wannan labari. Mu haɗa cikin littafin Wa Ya San Gobe kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, a har kullum na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.